To irin wannan kuskure ka ce ba a rantsuwa da manzon Allah, ka faɗi daidai, amma ka dawo ka ce wai ba dan manzon Allah bai kai ba, wai ba dan manzon Allah bai isa ba. Haka ba da misali wai da surukinka, kana auren diyar wani, sai ya ce kaga ai akwai abin da ya halatta gare ka ga diyatai wanda bai halatta ga ubanta ba, ai ba don uban bai kai ba, ai ba don uban bai isa ba. Kaga wannan misali ma kuskure ne. To lokacin da kace ka karɓi wannan gyaran, kamata ya kuma ka fito ka sake faɗin cewa jama'a, cewar da na yi ba a rantsuwa da manzon Allah wannan gaskiya ne. Ayoyin Qur'ani da sunnar Manzon Allah, hadisai sun tabbatar da haka. Ƙarin bayani da na yi, na ce abin da ba a rantsuwa da manzon Allah ba dan bai kai ba, ba dan bai isa ba, wannan kuskure ne. Malam Ahmad Tijjani Guruntum, nasihar da Baffa Hotoro da Abu Aman suka yi maka ba a taɓa yi maka irin ta ba a rayuwarka. ‘Yan uwa musulmi, kwanakin baya wani bidiyo ya fito na Malam Ahmad Tijani Guruntum yana bayani akan cewa ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Baya halatta mutum ya ce na rantsi da manzan Allah. Ya yi gaskiya, ya faɗi abin da Allah ya faɗa, ya faɗi abin da manzan Allah ya faɗa. Domin Ƙur'ani da kuka duba Ƙur'ani, Allah na rantsuwa da abin da ya ga dama. Manzan Allah, kuka duba hadisai, yana rantsuwa ne da Allah kaɗai. Har Ibn Qayyim al-Jawziyya ya kawo lafuzzan rantsuwoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa wallahi, yana cewa wallazi nafsi biyadi, yana cewa wallazi la ilaha ghairu, yana cewa ya kawo adadin lafuzzan rantsuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Ya nuna rantsuwar manzan Allah duka daga Allah, da Allah ne. Kuma hadisai sun zo da dama, manzan Allah na umarni da a rantse da Allah. Kada a yi rantsuwa da Lata da Uzza, kada a yi rantsuwa da uwaye, ka a rantse da kowa, duk wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah. Haka abinda Malam Ahmad Guruntum ya faɗa na cewa ba a rantsuwa da kowa sai Allah, ba a cewa an rantse da manzan Allah, gaskiya ne. Inda kuskuren ya faru kawai shine sai malamin ya ce ba dan manzan Allah bai kai ba, ba dan manzan Allah bai isa ba, sai dai dan ba haƙƙinsa ba ne. To wannan kuskure ne babba, da yawan mutane ba su fahimci wannan kuskure ba. Amma Allah da ikonsa aka samu Malam Baffa Hotoro da Malam Abu Aman suka fito suka ce a wannan kuskure ne babba, ai ko manzo Allah bai isa ba, ai manzo Allah bai kai ba a yi rantsuwa da shi. Suka yi bayanai na ilimi, suka ɗauko raddin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ga Al-Akhna'i, inda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa in ana maganar tauhidi ba wanda ya isa, ba wanda ya kai sai Allah. Da kada ka dubi girman mala'iku idan ana maganar kaɗai ta Allah da bauta. Kar ka dubi girman annabawa da manzanni idan ana maganar kaɗai ta Allah da bauta. Kar ka dubi girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam idan ana maganar kaɗai ta Allah da bauta. Ballantana girman waliyai, shehunnai, kaburbura, itace, duwatsu da sauran duk abin da ake bauta koma bayan Allah, kar ka dube shi. Dan ba wanda ya isa, ba wanda ya kai a bauta masa sai Allah. Suka yi bayanai na ilimi da manufar nasiha da gyara ga Malam Guruntum. Kuma Allah da ikonsa malam ya fito ya karɓi wannan gyaran. Sai da karɓar gyaran bai kammala ba.
Domin malam kamar wata lakca yayi ko wani wa'azi ne yayi ya gama. A ƙarshen wa'azin nashi ko a ƙarshen karatun nashi sai ya ce ɗan uwa Malam Baffa Hotoro ya yi mani gyara. Sai ya faɗi gyaran. Amma sai ya ce manufata ba dan manzan Allah bai da daraja ba, ba dan manzan Allah bai da matsayi ba, shi nake nufi da ba dan bai isa ba, ba dan bai kai ba. Cikin 'yan sakanni ko 'yan mintuna ɗaya biyu malam ya gama wannan magana sai ya rufe. Wannan kuskure ne. Kamata ya Malam Ahmad Guruntum ya tsaya ya bayani sosai. Abinda na faɗa kuskure ne, cewa ba dan manzan Allah bai kai ba, ba dan bai isa ba, wannan kalmar kuskure ce, ba daidai ba ce. Lallai manzan Allah bai kai ba, manzan Allah bai isa ba a bauta mashi. Wanda ake bauta shine Allah kadai. Amma ka fito ka ce wai kai ga manufarka. Tauhidi ya gadi a baje shi ga faifai. Ba a ba da dungu wajen karantar da tauhidi. Ka karantar da mutane tauhidi, kowa ya gane, kowa ya fahimta. Haka annabawa suka yi. Suka ce ma mutanen, suka ce ma annabawansu, aji'itana ila abudallahi wahdahu, ka zo mana ne kana kiran mu zuwa ga bautar Allah shi kadai. Kaga sun fahimci tauhidi, sun gano da'awar annabawa tana kira ne zuwa ga bautar Allah shi kadai, ba wanda ya isa, ba wanda ya kai a bauta mashi sai Allah. Sun gama fahimtar wannan. Haka lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, kafirai suka ce masa aj'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Zaka mai da abubuwan bauta duka zama guda? To haka ya kamata duk mai kira zuwa ga tauhidi, duk Ahlus sunna mai karanta tauhidi, ya fahimtar da mutane cewa ba fa wanda ya isa, ba wanda ya kai a bauta mashi ko da manzon Allah ne. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa hu, manzon Allah bai kai a bauta mashi ba, manzon Allah bai isa a bauta mashi ba. Wanda ya isa ya kai shine Allah. Zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. Bauta Allah ce gaskiya. Duk bautar wannan wanda ba Allah ba bata ce, shirme ce, bata dace, bata kamata ba. Duk wanda aka bauta ma wanda ba Allah ba, ba a yi daidai ba. Haka jama'a, wajibi ne ku fahimci tauhidi. Kada tsoron 'yan ɗariƙa ko tsoron maganganun 'yan ɗariƙa ya sa ku ja baya. Su ce kun ji sun rena manzan Allah, sun ce wai manzan Allah bai kai ba, sun ce wai manzan Allah bai isa ba. Wallahi ku ji tsoron wannan. Ku gaya masa eh, bauta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai isa a bauta mashi ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai a bauta mashi ba. Domin halitta duka, kamar yadda muka ji, Allah ya yi ta, ya samar da ita don bauta ne shi kadai. Kuma Allah na kishin a haɗa shi da wani. Shi yasa muka ji Allah yana cewa wala ya'murukum an tattakhidhul mala'ikata wan nabiyina arbaban min dunillah ayamurukum bil kufri. Ku ji wannan aya da kyau. Ayamurukum bil kufri ba'da iz antum muslimun. Allah bai umarce ku bauta ma mala'iku da annabawa ba. Shin zai umarce ku da kafirci bayan kuna musulmi? A shiga ga bautar annabawa, bautar mala'iku kafirci ce. Haka gobe kiyama Allah zai tsaye da Annabi Isa, wanda Kiristoci suka ce Allah ne, suka bauta mashi koma bayan Allah. Allah ya ce masa, ya Isa, ya Isa ibn Maryam. Ka ji maganar manya, maganar Allah kenan. Ya kai Isa dan Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Allah zai ma Annabi Isa fada gaban idan kowa a duniya, an haɗuri guda. Allah ya ce masa, kai ne kace a bauta maka koma bayana, a bauta maka, a bauta ma mahaifiyarka koma bayana?
Cikin firgici Annabi Musa, Annabi Isa ce, wani nan ai ban isa ba, ban isa ba Allah, abin da ka umarce ni shi na gaya masu, an i'budullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta ma Allah ubangiji na ubangijinku, shi na gaya masu. Kuma abin da sani kenan lokacin da nake raye, amma bayan ka karɓe ni, wannan kuma kai ka san me zo ka yi, dan ka san abin da ke cikin raina, ni ban san abin da ke cikin ranka ba. Haka duk wani wanda aka bauta ma wanda ba Allah ba, Allah zai tsure shi. Wa yawma yahshuruhum jami'an, wa yawma yahshuruhum fa yaqulu a antum adlaltum ibadi haula am hum dallu sabil. Duk wani wanda aka bauta ma wanda ba Allah ba, Allah zai tsure shi gobe kiyama. Ku kuka ce su bauta ma, ku kuka batar da su, ashe bauta wani Allah bata ne. Ku kuka batar da su, ce ina wa mu ne ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ba mu ba ne, ba mu da wani abin bauta sai kai. Daɗin da ka ba su a duniya shi yasa suka riƙe wani wanda ba kai ba har suka ɓace. To a yau saboda rashin sanin tauhidi, zaka ji mutane suna faɗar kalmomi na shirka da Allah, da sunan tawassuli, da sunan son manzan Allah, da sunan ƙaunar manzan Allah. Amma haƙiƙa shirka ce, ba ƙaunar manzan Allah ba ne, ba son manzan Allah ba ne. Za ga wasu, wannan shine tsammani na da yasa Malam Ahmad Tijani Guruntum ya fada cikin kuskuren da ya fada. Ina kyauta zaton karatunsa na tauhidi na nazari ne, kuma duk wanda ya karanta tauhidi ta hanyar nazari ba ta hanyar malamai ba, Allah zai kuskure. Shi yasa wata rana Malam Jafar, wani mutum ya taba shi a Kano, sai yake cewa ni littafin Kitabut Tauhid na karanta shi a wajen malamai, kuma zan gaya maka sunayen malaman da na karanta Kitabut Tauhid a wajensu. In ka isa kai ka zo ka gaya mani malaman ka wani suka karanta da kai Kitabut Tauhid. Daga Kitabut Tauhid baka iya karanta shi ta hanyar nazari, dole sai ka karanta shi a wajen malamai. To Baffa Hotoro Allah ya masa wannan ni'imar, a wajen malamai karanta tauhidi. Abu Aman Allah ya masa wannan ni'imar, kamar yadda Allah ya mana irin wannan ni'imar. Zan iya ga maka malamai na a Saudiya, tun a Sudan, ce maka malam wane a wurin sa na karanta littafin tauhidi. A Saudiya, a Makka, a Madina, da malam wani, da malam wani, da malam wani, cikin ma waɗanda suka yi mana kitabun tauhidi sharhi a wurin su makaranta tauhidi. To shi za kuke ganin bambanci, kaga malami wanda aka san shi da kira zuwa ga sunna da karantar da tauhidi ya yi kuskure, wani malami dan uwan shi ya masa raddi, wanda ba su hakikanin wannan ba sai su ɗauki cewa mun faya raddi, mun cika raddi, mu ba wanda a daidai sai mu. Wallahi tallahi ba haka abin yake ba. To irin wannan kuskure, ka ce ba a rantsuwa da manzon Allah, ka faɗi daidai, amma ka dawo ka ce wai ba dan manzon Allah bai kai ba, wai ba dan manzon Allah bai isa ba. Aka ba da misali wai da surukinka, kana auren diyar wani, sai ya ce kaga ai akwai abin da ya halatta gare ka ga diyatai wanda bai halatta ga ubanta ba, ai ba dan uban bai kai ba, ai ba dan uban bai isa ba. Kaga wannan misali ma kuskure ne. To lokacin da kace ka karɓi wannan gyaran, kamata ya kuma ka fito ka sake faɗin cewa jama'a, cewar da na yi ba a rantsuwa da manzon Allah, wannan gaskiya ne. Ayoyin Qur'ani da sunnar manzon Allah, hadisai sun tabbatar da haka. Ƙarin bayani da na yi, na ce abin da ba a rantsuwa da manzon Allah ba dan bai kai ba, ba dan bai isa ba, wannan kuskure ne. Lalle manzon Allah bai kai ba, lalle manzon Allah bai isa ba a yi rantsuwa da shi. Allah kaɗai ake rantsuwa da shi. To wannan shi muke nema ga Guruntum. Amma ka zo ka ce muna wai kai manufarka ita ce ba dan manzon Allah bai da daraja ba, ba dan manzon Allah bai da matsayi ba. A'a, bai yi ba. Fito karara ka sake maimaita cewa bai isa ba, yadda ka ce ya isa ya kai, fito ka ce bai isa bai kai ba, a rantse da shi ko a bauta mashi kuma bayan Allah. Ina fata wannan sako ya isa, kuma Allah ya amfanar da mu da jin wannan sako, ya fahimtar da mu tauhidi.